So yake ya je hutu tare da mu.
Raka ni fa a guje zai suburbuɗe ni. Wallahi kana ƙyale shi.
Kai, hidima yake ta yi wa 'yan ƙauyen da kudadensa. Kuma kome yake yi a matsayin mu muke yi, ko ba haka kace ba? Rabu da shi kawai. Kai, miƙo abin nan.
Daga ƙarfi a waje yana da kyau. Da bari mu ɗan yi selfie. Ai wayewar kula da jiki ta yi.
Jiya ka yi takaddama da mutane na. Baka san mutane na bane ba ko?
Ai sun sanar da ni. Kai jiya ka fece min. Da ka shiga hannu na ayar da nake jijiyan nan. Da ka yaba wa aya zaki.
Saka da suka zo suka gaya mun. Da ba su gaya mun ba fa, suka yi tunanin su afka ma. Ka yi tunanin halin da za ka iya shiga. Ka ga da ba su haka ba.
Ai da ka biyo su kun zo tara ma.
Yaya, an kira ka waya.
Dan uwa, Sasi, sun raba ni da kujerar ministan nan. Da abin da zan yi na yi, komai ya ƙi yiwa. Ina ga kawai zan zo ƙauyen nan. Sai mu shirya ta yi. Kai, za mu sake haɗuwa.
Sa'a ku ɗaya da aka kira shi a waya yanzu nan. Yara sun yi sa'a.
Yawa kana ji, gobe ya kamata mu je mu samu shugaban.
Ita ma tana ta samun nagartattun abokan haɗi yaya. Sai dai bai kamata ya auren ta kafin a yi na caru ba. Ya kamata a yi sauri a nema mata abokin haɗi.
A na gode.
Ni ba.
Kwanakin baya na ce a nemo da wanda za a yi haɗi. To amma ita samsam ba ta so ta bar wannan ƙauyen. Ita samsam ba ta so ta yi sirkai da waɗanda ba 'yan nan ƙauyen ba.
To tunda haka ne, me zai hana a haɗa ta da na gida kawai? A farawa yana son ta sosai.
Ya dai a farawo, ni kuma baka taɓa gwada min haka ba. Yawa Caru, zo nan yar baba. Yayin da muke nema miki wanda za a haɗa ki aure da shi, sai muka gano a farawa yana son ki ashe. Kuma dama gashi ya san ki tun lokacin kina karama, kuma ya tsaya kan kafafuwansa. To me kika ce?
Wannan shashashan hamagon? Kawai baka fahimta ne ko me? Saboda gudun kada ka mutu da kuka yasa nake ta kakkauce maka. Na ɗauka zaka ɗau haske, amma kwata kwata baka ganewa.
Ba kowa ke saurin gane abubuwa kamar ke ba. Mu mukan jima kafin mu gane abu. Zan ja shi shan gefe na masa bayani. Je ki karasa aikin ki.
Idan ka sake shiga gona ta, ko ka ɗago magana ta, sai na karye kafafuwanka kuma na ƙona su.
Yadda kake ta zazzakewa na ɗauka yarinya tana son ka. Yi haƙuri a farawo.
Tashi babban nan ka ta ƙona maka babu, baje.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa a daidai nan za ta gudanar da aikin kusurwar yanki wanda zai mai da nan zinare. Nan da wata 2 zuwa 3 za ta sanarwa ƙasa. Kasancewar ina cikin gwamnati, na gano ciki da wajen komi da za a yi zuwa lokacin da za a sanar a ƙasa. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu mallaki iya filin da za mu iya mallaka ko da ƙarfi. Mu kundumi aƙalla eka 5,000 zuwa 6,000 mu watsa wa manoman tsaba. In suka yadda mu ƙwace da ƙarfi. In ta kama ma har sheƙe mutum sai mu yi. Amma ko ta halin kaka filayen su zama namu.
Yaya, yarona ya zo daga birni. So yake tafi da ni da mahaifiyarsa. Ita tana so ta tafi jiya da daddare ta tayar mana da hayaniya. Amma ni lokaci ɗayan tashin tafi in barka. Abin ba zai mun daɗi ba. Me zai hana kai mata magana?
Kai ƙanina ne. Zan iya maka magana kan komi.
To amma ina zan ce wa matarka wani abu? Su ma yaran yanzu haka sun girma sun mallaki hankalinsu. In muka matsa sai mun zauna tare, to su kuma ai mun tauye su. Hakan kuma san kai ne. Duk tsawon shekarun nan mun kasance muna tare. Kun gama nisa kun je ina, iyakar ku Hyderabad. Za mu na haɗuwa da shagulgula.
Mama, waɗannan rabin-rabin sarin ki kwashe su ko?
Me za mu yi da su mu da za mu je birni? To wai ina ne ma na ajiye mu gani ina ne na ajiye su? Kai kuma ka zauna a nan baka komai, ba za ka je ka tashi ɗaya jakunkunan ba ne?
Mama, me yasa kuma kike hadawa har da katifu?
Gani ne za su yi amfani idan aka samu bakin kwana.
To ana gaya miki akwai a can.
Yaron nan ya matsa wai sai dai mu taho da kayan samu kawai, wai akwai komai a can. Idan muka je can, duk abin da na ga babu zan kira ki, in ya so sai ki turo mana.
Ki ƙara tunani dai Jyoti. Idan kika je can me zaki yi?
In na je can me zan yi kake tambaya? A nan ɗin da nake yi to.
Dukanku za ku zauna tare. Za ku zauna tare a ƙauye da danginku. Wannan ɗauki ne kawai kan cewa za ku je sabon waje. To amma ke ma kanki ba da dalilin barin nan ɗin. A shekarunki ba wani sabon abin gani ko yi a can. Za ki iya ganin manyan gidannuka huɗu daga gidan da kuke, sai kuma ƙarin awa 4 a samun wutar lantarki. Amma ki sani ba za ki samu mutanen da za su miki magana cikin tausasawa ba. Gatsalinki ba lallai ya damu kowa ko kuma ya cutar da wani a nan ba. Hasali ma abun nishaɗi ne, amma a can za ki kewar habaice-habaicenki da hira mai ma'ana ta yau da kullum. Can ba mai damuwa da wannan. Tafiya ba wai yana nufin tattara kaya ba ne da tattaka matakalai, domin duk lokacin da kika yi ra'ayin dawowa sai kin sake taka matakalai 1000. Duk sa'in da ya ji wani zai bar ƙauye, da gudu yake bin su madakatar mota yana roƙon su kada su tafi. Yau kuma idan har ƙaninsa ya tafi, da wace fuskar zai fuskanci ƙauyen nan? Abu ne mai kyau cewar ka tsaya akan kafafunka kuma kana so ka tafi da iyayenka. Amma kuma kada ka manta kana raba su ne da 'yan uwansu da sarakanansu, waɗanda tamkar iyaye suke. Idan a nan suke zaune, za ka iya ka dinga ziyartar su ƙarshen sati. In ka shiga doguwar mota da daddare zuwa safiya ka iso, amma kuma idan suka bi ka, tabbas tazar ƙaruwa za ta yi ta koma tamkar ta tafiyar shekara. Waɗannan 'yan uwan sun zauna tare tsawon shekaru 40. Wannan babban abu ne. Ya kamata a ci gaba da kasancewa tare da babban nan, domin hakan akwai fa'ida.